أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan majalisi mai albarka, inda muka fara gabatar da karatu a cikin littafin Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yau biyu kenan ko kuma in ce 3 ga watan Zulhijja, yammacin Asabar 3 ga watan Zulhijja, hijira ta 1443, wanda ya daidai da kuma 2 ga watan 7 shekara ta 2022. Yau muke majalisi na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka cikin faɗin abin da yake daidai da kuma aiki da shi. Muna roƙon shi ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Kada a manta dai muna cikin kwanaki masu albarka, kwanakin farkon watan Zulhijja, wanda na san malamai a ko ina sun kuɗaitar a masallatai, watakila ba buƙatar a sake jan hankali, amma dai ina tunatar da kaina da 'yan uwa akan mu ƙara dagewa waɗannan gwalagwalan kwanaki, mu ribace su da ayyuka na alkhairi, mai azumi, mai karatun alkur'ani, mai sadakoki, istighfari, kabbara da sauransu, qiyamul laili. Wani ma Allah subhanahu wataala ya mishi muwafaqa duka ya hada mishi, yana yi, yana sadakan, yana azumin, yana qiyamul laili, yana karatun alkur'ani, yana tasbihi, yana istighfari, yana takbiri da tahlili da tahmidi. Saboda haka mu dage mu ribaci kwanakin nan, kwanaki ne masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon dacewa da abin da zai yarda da shi waɗannan kwanaki da ma rayuwar mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, mun tsaya a wata gaba inda Malam Qadi Iyad yake magana akan abin da aka kallafa masa na rubuta littafi akan wannan bayani. Yace bayani mai wahala, yake ta bayanin cewa wuri ne wanda wato ainihin hankula suke ɗimaucewa a ciki in dai ba a shirye su da ilimi ba, kuma ilimi da kuma wato ainihin bincike wanda yake na daidai. Sannan yake cewa wani wuri ne malallausa wanda ƙafafuwa suke zamewa in dai ba su dogara ba a bisa taufiki daga Allah subhanahu wata'ala da kuma taimako. A wannan gabar muka tsaya, mana shafi na 13, mana yana ta faɗan wahalan da kuma yadda yake ƙasƙantar da kai da yadda yake ganin cewa kamar shi bai kai matsayin da zai rubutu a wannan majalin ba, saboda ƙasƙantar da kai da kuma mayar da ilimi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kuma girmama janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana Alqadi Iyad duk da tumbatsansa da iliminsa, duniya ta sallama masa wajen ilimi, amma yana ganin cewa kaman yana jin tsoro ya rubutu dangane da abin da ya shafi al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa lakinni, ina fata an ga wajen, lakinni sai dai cewa ni lima rajautuhu li 13, na'am, sutura kuma ta ƙarshe ce lakinni gaba ce, sai dai ni lima rajautuhu li, saboda abin da na yi burinsa a gare ni, ni da zan yi rubutun, walaka da kai Yusuf al-Gharnati da ka tambaya akan a yi rubutun littafin nan, saboda abin da na yi burin shi gare ni da kuma kai, fi hadha su'al, a wajen wannan tambaya da roƙon da kai a yi rubutun, wal jawabi da amsan cewa na rubuta din, abin da na yi burinsa da kwaɗayinsa, min nawali, na daga abin da ake samu na yardar Allah ko lada, wa thawabin da sakamako, bi ta'rifi qadrihi al-jasim, ta hanyar ba da bayani dangane da matsayinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsayinsa al-jasim mai girma, wa khuluqihi al-azim, Da kuma ɗabi'unsa masu girma. Ma'ana abin da yasa zan yi littafin saboda abin da na yi buri, abin da na yi fata mu samu lada, ni ɗin da aka tambaye ni ilimi na faɗa, in na kyautata zan samu lada, kai da kuma ka zama dalilin rubuta kai ma za ka samu lada. Ma'ana abubuwa uku suka sa zai rubuta littafin, yanzu ya faɗi ɗaya. Wa bayani khasa'isihi, da kuma bayanin keɓance-keɓancensa sallallahu alaihi wasallam, allati lam tajtami qablu fi makhluqin, wanda wato ainihin ba su taɓa haɗuwa ba da ɗai ko kafin yanzu a cikin wani abun halitta. Ma'ana babu wani abun halitta da ya taɓa da siffofi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan bayan sa babu, har abada ba za a samu ba. Shi yasa ya kira shi da wa khuluqihi al-azim. Wannan kamar yana ishara zuwa ga faɗin Allah subhanahu wataala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle tabbas kai ya rasulullahi, wallahi kana kan wasu ɗabi'u masu girma. Yasa da aka tambaye na Aisha, aka ce mata menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce kana khuluquhu alquran. Ta ce ɗabi'unsa Qur'ani, ma'ana abin da Qur'ani ya ce a yi shi yake yi, abin da Qur'ani ya hana shi yake hannuwa, abin da Qur'ani ya ce a ringa yi na ibada da sauransu shi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar Qur'ani ne yake tafiya a bayan ƙasa idan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a bayan ƙasa. Sannan malai ya ce babu wanda ya taɓa samun ɗabi'u irin nashi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za a sake samu ba. Na'am. Wa ma yudanu Allah ta'ala bihi, da kuma abin da ake addinantuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da shi, ma'ana ake bautawa Allah da shi, min haqqihi, na daga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tsare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare shi da kuma wato ainihin kula da shi da girmama shi, wani abu ne wanda ake samun lada a kai. Shi yasa yake cewa ma yudanu Allah la ma yudanu Allah afwan, abin da ake addinantuwa ga Allah da shi, min haqqihi, na daga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazi huwa arfa'ul huquq, wanda shine mafi ɗaukakan haƙoƙi. Sai ya kawo iktibasi, ya kawo aya ta cikin suratul Muddathir, ya ce liyastayqina alladhina utul kitab, saboda waɗanda aka ba su littafi su samu yaqini, wa yazdada alladhina amanu imana, masu imani kuma su ƙara imani. Ma'ana abin da zai ambata a cikin littafin nan, ko wanda ba musulmi ba idan ya ji zai ƙara samun yaƙini cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Shi kuma mumini zai ƙara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka wannan ayar domin ya dan ƙara nuna mana cewa dalilin da kamar dalilin da zai wannan rubutu kenan. Sai yake cewa abu na biyu, wato ainihin ko na uku wanda zai sa ya rubuta littafin nan shine walima akhadha Allah ta'ala. Abu na biyu kenan. Dalilan, yana faɗan dalilan da ya sa ya amsa wannan kiran na ya rubuta wannan littafi din. Yanzu ya faɗi guda ɗaya, shine neman lada, neman lada akan kansa da kuma wanda ya tambaya. Sannan ga na biyu, dalilin da zai sa ya amsa wannan kiran duk da yana ganin cewa bai kai matsayin da zai yi wannan abin ba. Dalili na biyu shine cewa walima akhadha Allah, da kuma saboda abin da Allah subhanahu ta'ala ya riƙa alal ladina utul kitab, alkawarin da ya riƙa ga waɗanda aka ba su littafi, kamar yadda Allah ya faɗa ishara akan ayar da take cikin suratu Ali Imran ko la tubayyinunnahu lin-nas. Allah da ya ba su littafi ya ba su ilimi, sai ke ce musu za ku yi wa mutane bayanin wannan ilimin, wala taktumuna, ba za ku ɓoye shi ba. Sai Allah ya ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefar da shi a bayan bayan su, washtaro bihi thamanan qalila, suka musanya da shi wani abu na duniya dan kaɗan wanda ba shi da kima. Sai Allah ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke musanyawa. Ma'ana sun ɓoye ilimi, sai Allah ya wadare da su. To shi kuma sai yake tsoron kada ya fada cikin faɗin wanda suka shiga cikin wannan narko na azaba na ɓoye ilimi. Ma'ana dalili na biyu da ya jawo shi wajen amsa wannan tambaya ɗin kenan. Mun gane ko? Dalili na uku, walima haddathana bihi Abul Walid, da kuma saboda wannan hadisin da Abul Walid ya zantar mana da shi, shine Hisham bin Ahmad al-Faqih rahimahullah, bi qira'ati alaihi, ta hanyar karatu na karanta, ma'ana qira'a ce, wato ainihin wata hanya ce ta ruwayar hadisi. Akwai qira'a, akwai munawala, akwai mukataba, akwai ijaza, kamar yadda aka sani hanyoyin ruwayar hadisi guda takwas. To nan ta hanyar qira'a wannan Hisham bin Ahmad ya karantawa Alqadi Iyad wannan riwaya. Shi kuma Hisham bin Ahmad ya kuma ya ce haddathana al-Husayn bin Muhammad, ko Husayn bin Muhammad shine ya zantar da shi. Shi kuma ya ce haddathana Abu Umar an-Namiri, shi kuma ya ce haddathana Abu Muhammad bin Abdul Mu'min, shi kuma ya ce haddathana Abu Bakr Muhammad bin Bakr, shi kuma sai ya ce ya karɓa daga, ya zantar da shi haddathana Sulaiman bin al-Ash'ath.
Suleiman bin al-Ash'ath shine Abu Dawud mai sunan ko watakila yawanci ba san sunan shi ba, fi shahara da Abu Dawud, amma sunan shi shine Suleiman bin al-Ash'ath, shine sunan wato ainihin Abu Dawud mai littafin Sunan Abi Dawud, wanda yana daga cikin littattafan sunna wanda suka shahara wato ainihin guda shidan nan, ko an ce al-kutubu sita, Bukhari da Muslim, sai a fara cewa Abu Dawud, ko sai a ce Tirmidhi, sai a ce Nasa'i, sai a ce Ibn Majah. To Suleiman bin al-Ash'ath shine Abu Dawud rahimahullahu ta'ala. Abu Dawud, kamar yadda aka sani, hafizi ne ilimin hadisi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ya rasu ranar Juma'a, kamar yadda ya kawo a ƙasa, 16 ga watan Shawwal shekara ta 275, kuma an haife shi ne kamar yadda suka faɗa shekara ta 206, ko haka ne, sinten wa mi'atain, shekara ta 202 afan aka haife shi. Saboda haka Abu Dawud yana cikin can ɗin wannan hadisi, ma'ana shi ma ya rawaito shi a cikin sunan ɗin shi. Amma Alƙali Iyad yana so ya nuna maka hadisin yana da sanadi daga wajensa har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad yana da sanadi tunda ya faɗi ga wanda ya karanta masa, Hisham bin Ahmad. Hisham bin Ahmad ya ce Husain bin Muhammad ne ya karanta mishi, shi kuma Husain bin Muhammad yake cewa Umar Namari ne ya rawaito masa, shi kuma Umar Namari yake cewa Muhammad bin Abdul Mu'min ne ya karanta masa, shi kuma yake cewa Abubakar bin Muhammad bin Bakar ya karanta masa, shi kuma ya ce ya ji daga Abu Dawud shine Suleiman bin al-Ash'ath, shi kuma Abu Dawud ya ce haddasana Musa bin Ismail, shi kuma ya ce Musa bin Ismail ne ya zantar da shi wannan hadisi, shi kuma Musa bin Ismail ya ce haddasana Hammad, Hammad ne ya zantar da ni da wannan hadisi din, shi kuma ya ce akhbarana Ali bin al-Hakam, shi kuma ya ce Ali bin al-Hakam ne ya bani labarin wannan hadisi, shi kuma an Ata, daga Ata bin Abi Rabah, tabi'in nan ko babban malami faqihi na Makka kenan, shi kuma ya ji an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, shi kuma Abu Huraira kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi daga wani ilimi, an ilmin, daga wani ilimi wanda ya riga da ya san wannan ilimin kuma, sawa'un na farko dai ana nufin ilimin addini, abin da ke da alaka da tauhidi, tafsiri, ilimin hadisi, fiqh, sannan ko ilimi ne na duniya wanda mutane su amfana da shi, sai aka tambayi mutum fa katamahu, sai ya ɓoye wannan ilimi, ya ƙi ya faɗa mutane su ƙaru, ko ya faɗa su yi ibada in na addini ne, ko ya faɗa su ƙaru a rayuwarsu na duniya bayan an tambaye shi, amma ya ƙi ya faɗa, sai Allah ya manzon Allah ce aljamahu Allah bil jamin min nar, Allah subhanahu wataala zai masa lizami, wata linzami da wuta, a rufe bakinsa da linzami na wuta, ba zai ma iya buɗe bakin shi ba. Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, da za a kulle bakin da wannan linzami na wuta din kenan ranar alƙiyama, ranar alƙiyama kenan. Wannan abun zai same shi saboda sakamakon ya ɓoye ilimi. Wannan hadisin Abu Dawud din ya fitar da shi, Tirmidhi ma ya fitar da shi, da Ibn Majah da Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir, ma'ana hadisi ne wanda yake sahihi, tashihin al-Imam Al-Albani. Yasa wani malami yake cewa in katamta al-uluma unsita hatta la tura ghayra jahilin wa balidi, thumma uljimta fil qiyamati nara wa talahabta fil azabi shadidi. Yace idan ka ɓoye ilimi to za a mantar da kai ilimi. Yana daga cikin aibi na ilimi in ka ɓoye, ka ƙi karantar da mutane, suna buƙatar karantarwa, suna buƙatar nasiha da fatawa, sai ka daina, to za a mantar da kai ilimi har sai ya zama ba za a ringa ganin ka, sai a ringa tsammanin kai ma jahili ne. Sai ki ta thumma uljimta fil qiyamati nara, sannan ranar alkiyama sai a maka linzami da wuta, wata lahabta fil azabi shadid, kai birgima a cikin azaba wanda take mai radadi. Wannan ishara ne zuwa ga wannan hadisi. Wannan abiyatin an kawo shi a cikin Zarnuji, ya kawo su a cikin littafin sa Ta'limul Muta'allim Tariqit Ta'lim. Saboda haka yana ishara zuwa ga wannan hadisi ne. Ma'ana Alqadi Iyad duk da yana ganin cewa abu ne mai wahala yin wato ainihin rubutu a cikin wannan matsala din, to sai yake cewa ya dawo ya yarda cewa zai yi saboda dalilai guda uku. Ita dalili na farko shine yana fatan ya samu lada da shi da wanda ya tambaya. Ita dalili kuma na biyu, saboda kada ya shiga faɗin cikin masu ɓoye ilimi, Yahudawa da Nasara ko wani abu makamancin haka, sai kawo yayi ishara zuwa ga ayar cikin suratul Ali Imran. Dalili na uku kuma sai kawo wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ɓoye ilimi ga abin da zai same shi. Saboda haka abin da Alqadi Iyad ya ce haddasana fulan, haddasana, haddasana, har zuwa kan Abu Huraira, har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ake kiransa da sanadi.
Sanadin hadisi ko kuma isnadi, can din kenan. Abinda aka ce man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bil jam min narin ila yawm al-qiyamah, shine abin da ake kira matani. Saboda haka matani, wannan matani kenan, wancan kuma shine sanadi, ma'ana hanyar yadda aka rawaito hadisi. Saboda haka duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da chain har zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Malamai Allah ya sa kamar yadda aka kiyaye Alqur'ani, sunna Annabi ma tana nan kiyayayya. Idan ka ji an ce hadisi da'ifi ne, to wannan sanadin yana da damuwa ko kuma matanin yana da damuwa, shine zai sa hadisin ya zama da'ifi, ko kuma a'a dukan su biyu, sanadin da matani. Sanadi kuma yana samun damuwa idan aka samu a cikin rawiyan wani ba a san shi ba misali, ko kuma haddasa ba ta da kyau, ko kuma an sanin shi da ƙarya, ko kuma ba adali ba ne, ko wani abu makamancin haka. To sai kaga samu sanadin hadisi ya samu matsala, sai kaga an ce wa fi sanadihi fulan, a cikin sanadin hadisin akwai wani, ko sai kaga an ce yana da raunin hadda, ko kuma an ce ba a kafa hujja da shi, ko kuma a ce matruk, ba a karɓar wayarsa, an bar shi ma dama, ko wani abu makamancin haka, ko kuma a ce matanin hadisin shazi ne, ko a ce matanin hadisin kaza ne, ko wani abu makamancin haka. Saboda haka Alqadi Iyad sai ki cewa waɗannan dalilan guda uku su suka sa ya amsa zai aikata wannan gagarumin aiki. Saboda haka yan uwa masu albarka, duk wanda Allah ya sa ya san wani ilimi, ko da hadisi ɗaya ne ko kuma aya guda ɗaya, to lallai ya daure ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya isar da wannan ilimin da kyakkyawan niyya saboda mutane su ƙaru. Ma'ana kada mutum ya kutsa cikin abin da bai sani ba sai kuma ya je ya samu zunubi. Amma abin da ka sani din, to mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya isar da shi saboda kada ya faɗa faɗin cikin wannan hadisi din. Domin abu kaɗan da mutum yake rainawa da yake da shi, idan da zai tashi ya karantar da shi al'umma da yawa, sai kaga sun ƙaru. Akwai yiwuwar ka samu wasu daga cikin matasa dalilin kaɗan ɗin ilimin da ka bayar, sai ka ga mutum ya samu hanya, daga nan ya zama babban malami wanda zai amfani al'umma. Kuma in ya zo har iya rayuwarsa zai rinka tunanin wani shi ya fara koya mun karatu. Saboda haka kana da falala na kai ka fara koya masa karatu, duk da ya zo ya shahara, duniya ta san shi, ya yi amfani fiye da naka, amma kana da falala a kansa na cewa kai na ka koya mishi karatu. Ka kenan da mutum ya ɓoye ya ƙi ya faɗa, kenan ba zai samu wannan falala ba, ko kuma ba zai samu wannan lada ba. Saboda haka wannan hadisi yana gwada mana da waccan aya da wannan hadisi da suke tafiya kafaɗa da kafaɗa, suna gwada mana cewa akwai narko na azaba ga waɗanda suke ɓoye ilimi, ma'ana bai halatta ɓoye ilimi ba. Saboda haka kada malami a tambaye shi ya ƙi, ko kuma a nemi ya zo ya yi karatu tare da cewa yana da dama ya ƙi, ko kuma a nuna akwai kishirwa na neman ilimi, ko kishirwa na rashin karatu, ko kishirwa na rashin nasiha, ya zo kuma yana ƙi ba zai yi ba. Wannan yana daga cikin abin da zai faɗa cikin saɓo, wanda kuma Allah subhanahu wataala sai in ba ya gafarta masa ba, sai ya faɗa cikin azaba saboda wannan abu. Sai Alqadi Iyad yake cewa fabadartu ila nukatin, saboda waɗannan dalilai guda uku sai na yi gaggawa ila nukatin, zuwa ga wasu fa'idodi, safiratin, masu yayewa, masu haskawa, masu budewa, an wajhil gharad, dangane da fuskar buƙata na abin da nake so na gabatar na wannan rubutu. Ma'ana ya shiga cikin bincike a cikin littattafai manya-manya da abin da Allah ya bashi na ilimi, domin ya samu abin da zai haska masa, ya samu fuskar buƙatar da yake so na rubutu akan wannan matsala din. Ma'ana da ya je ya yarda, ya zama convince a ransa cewa zai yi wannan aikin, to sai ya shiga bincike da tacewa da rera ilimi da kuma ganin cewa ya za a yi abun. Shine abin da yake nufi ana. Yace mu'addiyan min zalika, ina mai bayarwa, ina mai isarwa daga wannan abun nawa, alhaq almuftarad, haƙƙin da ya zama dole a kaina. Ma'ana dole ne a kaina tunda aka tambaye ni kuma Allah ya sa na san wani ba kai, to dole ne na isar da wannan saƙon, yana ganin cewa wannan haƙƙi ne. Sai yake cewa ikhtalastuha ala isti'jalin, ya ce na fauto wannan littafin da kuke gani a gaban ku na rubuta a bisa gaggawa, na yi sauri, na yi gaggawa, na yi shi, mana na ji tsoron na yi jinkiri na ƙiyinsa. Shine ikhtilas. Al-ikhtilas a larabci shine wato ainihin a zari abu a jikinka ba tare da ba ka sani ba. Shi yasa malamai suke fassara shi da sane. Ai mun san sane ko? Baka sani ba a gefen aljihunka wani ya zo ya yanke ya ɗauke maka kuɗi ko ya ɗauke maka waya ba tare da ka sani ba. Idan kana cikin cunkoson jama'a ko kana cikin turmutsu na hawa mota ko a cikin mota da akwai matsi, sai wani ya zare maka waya ka ko ya zare maka kuɗin ka, suna abin ikhtilas da larabci. Saboda haka shine sane. Shi yasa na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da waiwaye a cikin sallah, mutum yana sallah ya juya ya kalli dama ko ya kalli hagu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytan min salati al-abd. Wannan sane ne shaidan yake yi wa mutum daga sallansa. Ma'ana shaidan yana maka sane, ma'ana yana janye maka ladan sallan ba tare da ka sani ba. Kamar yadda mai sane zai yi wa mutum sanen wayarsa ko yi maka sanen kuɗinka ko wani abu naka mai daraja aljihunka, sai ka je gida kafin ka ankara. To haka ne shi ma shaidan in dai zai sa kana sallah ka kalli nan, ka kalli hagu, ka kalli dama, to ana ta zare ladan sallah, ana ta zarewa. Idan abun yayi yawa sai ka yi sallar ka samu ba ta lada mai yawa, kuma an kwashe ladan gaba ɗaya. Saboda haka abin da ake nufi da ikhtilas shine wato ainihin yin sane ko kuma ɗaukan abu ba tare da rai ta sani ba ko ba tare da mutum ya sani ba. Shi yasa alqadi ya ke cewa ikhtalastuha, na fauto ko na wafto wannan littafin alasti ijarin, a bisa gaggawa. Ma'ana a bisa gaggawa. Me yasa yayi gaggawa? Limal mar'u bi sadadihi, saboda abin da ke kan hanyar mutum a matsayin sa na dan adam, min shugulil badan, na daga shagala na gangar jikinsa. Akwai lokacin da gangar jikinka da in kana iya ɗaukan kaza, bayan wasu shekaru kuma gangar jikinka ba za ta iya ɗaukan kaza ba. Ma'ana tsoron kada ya kai lokacin da jikinsa ba zai iya ba shi dama ya zauna ya iya wannan rubutun ba, sai ya sauri ya fara. Walbal, da kuma abin da ke shagaltar da zuciya. Wani lokaci za gangar jikinka lafiya kalau, amma zuciyarka a shagale take, an shagaltar da ita, baka da nutsuwan da zaka iya wani abu da kake iya yi, ko dai saboda yawan iyalai, ko kuma ayyuka sun yi maka yawan aiki yawa a wajen ofis ɗin kai ma'aikaci ne, ko a kasuwa, ko a wani guri da kake neman abu na rayuwanka na duniya, ko kuma an baka wani shugabanci wanda baka ma da hutu, baka iya samun bacci, sai ka buya kake samu ka ɗanyi bacci. To kaga duk wanda matsayin sa kai irin wannan, ko da yana da ilimi, ba zai iya samun daman da zai yi wani abu da zai ba mutane fa'ida ba. Shi yasa yake cewa yayi haka ne, yayi gaggawa, ya sauri yayi wannan rubutu bayan wancan dalilai da ya lissafa. Yace limal mar'u bi sadadihi, saboda abin da ke hanyar mutum, min shughulil badan, na shagalta na jiki, gangar jiki, wal bal, da kuma shagalta na zuciya. Bima qulladahu, saboda abin da aka rataya wa shi mutum din, min maqalidil mihna, na daga rataye rataye na jarrabawa, allati tuliya biha, wanda aka jarrabe bawa da shi. Kaman yana nuni zuwa ga alƙalancin da aka ɗora masa. Ma'ana alƙalancin ma da yake yi abu ne mai wahala wanda zai iya gajiyar da gangar jikinsa kuma zai iya gajiyar da zuciyarsa ya shagaltar da ita. To amma sai ya ce duk da haka bari ya sauri yayi kafin abin ya ƙaru. Yace fakadat tashgalu an kulli fardin wa naflin. Yace irin wannan jarrabawa da irin wannan rataye-ratayen sun kusa su shagaltar daga farilla wa naflin da ma nafila. Wannan kaskantar da ke da tawazu irin nashi, ma'ana yana ganin ayyukan sun mishi yawa, abin da aka ɗora mishi na alƙalanci da karantarwa da sauransu suna da yawa, har suna ƙoƙarin su shagaltar da shi daga farilla ko kuma nafila. Wannan duka alamu ne na takawa da kuma tsoron Allah subhanahu wataala. Mutum ya ringa jin ya samu naƙasu ko ya samu tawaya idan ya samu wani abu da yake sa har ya ringa shagala, watakila baya iya zuwa ya salloli guda biyar a cikin jami'i, ko kuma da yana samun sahun gaba ko sahu na biyu, amma yanzu kullum wani lokaci in ya zo ko dai ya samu sahu na uku ko kuma ya zo ya rasa raka'a ɗaya. Duk mutumin da a rayuwarsa in irin wannan ya same shi yake jin damuwa, to alamu ne na cewa mutum yana da imani. Amma idan ya zama cewa da kai ne a sahun gaba kullum baka sahun gaba baya wuce ka, salloli ba sa wuce ka, sai wani canji ya zo ka samu wasu 'yan kuɗi, shikenan sai ya zama sai da a gida kake yin sallah kuma baka damu ba, to wallahi gwanda rashin kuɗin ya fi maka alkhairi. In mukami ne, gwanda rashin mukamin ya fi maka alkhairi, saboda imanin ki yanzu ya riga da ya gama samun matsala, ya tauye, ya tafi can baya, zuciyarka ta yi tsatsa. Mun gane ko? Saboda haka damuwa da rashin rasa wata ibada da kake yanzu baka samun dama ka yi, damuwa da ringa jin ya za a yi ka dawo da abun, alamu ne na cewa mutum yana da imani. Amma akasin haka alamu ne na cewa imanin mutum ya sauka sosai, ya sauka ya yi lo fiye da yadda batirin waya yake yin lo. Domin shi imani yana karuwa da ayyukan alkhairi ne, kamar yadda kuma yake raguwa da sako da kuma ƙarancin ayyukan alkhairi. Saboda haka shine abin da babban malami Alqadi Iyad yake ishara zuwa gare shi a nan gurin. Yace wa turaddu ba'da husni taqyim ila asfali suflin. Sannan waɗannan shagulgula sun kusa su mayar da mutum bayan da ya zama mai kyakkyawar tsayuwa akan addini, akan da'a, zuwa ga can ƙasa ƙasa, ya koma ya zama dai yana can ya zama normal mutum, ordinary mutum kawai. Yace walau arada Allah bil insani khairan, idan Allah yana nufin mutum da alkhairi, idan Allah yana nufin mutum da alkhairi, inji Alqadi Iyad, la ja'ala shughlahu, da sai ya sanya dukkanin shagulansa, wa hammahu, da damuwansa, kullahu, ga baki ɗayansa, fi ma yuhmadu gadan, cikin abin da ake yabonsa gobe alkiyama. In an ce gadan, ma'ana gadan alkiyama, kamar faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun Ma qaddamat li ghadin. Ko ya ku wanda kuke da imani, ku ji tsoron Allah, lallan rai ta tsaya ta duba ta ga mai ta gabatar saboda gobe. Ba ana nufin yau muna Asabar gobe Ladi ba, a gobe tashin alkiyama mai mutum ya gabatar. Mun gane? To nan ma shi sa yake cewa walau arada Allah bil insani khairan la ja'ala shughlahu wa hammahu kullahu, gabaki ɗayansa, fi ma yuhmadu gadan, cikin abin da ake yabo gobe, wala yudhammu mahalluhu, wanda ba ya zama kuma ba zai shiga cikin abin da ake zargi ba a ranar lahira din. Yace falaysa thamma, domin a can, thamma ma'anarsa can, ko ba daidai suke da summa ba. Summa tana nufin sannan, amma thamma tana nufin can kenan. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka kalla a can ne zaka ga ni'ima da kuma babban mulki cikin aljanna. Ma'ana duk wata ni'ima da kake gani a duniya, duk wani mulki da kake gani a duniya, wasu ana musu jiniya, ana buge mutane in za su wuce, suna cikin ni'ima. To wannan ba komai ba ne ba. In mulki kake so ka gani da ni'ima, to ka je cikin aljanna. Shine Allah ta wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To thamma can kenan. To nan ma shine yake cewa falaysa thamma, a can lahira, a can gobe alkiyama, babu siwa nadratin na'im, sai face haske na ni'ima, aljanna kenan, aw azabil jahim, ko kuma azabar jahannama. Ma'ana a lahira abu biyu ne kawai: ko dai ya zama mutum ya samu haske na ni'ima, ya samu aljanna kenan da yardar Allah, ko kuma in yi wasa ya afka cikin wuta, Allah ya kare mu. Babu na ukun su. Mun gane? Ma'ana a lahira mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya je gaban Allah da ayyukan da za a yabe su, ya je da ayyukan da a gobe kiyamun za su zama ayyuka ne wanda za a yaba, saboda babu komai a can ko dai sai nadaratan na'im ko kuma azabal jahim. Allah ka kare mu, Allah ka mana muwafaqa da nadaratan na'im. Wannan daidai yake da kamar yana ishara zuwa ga faɗin Allah subhanahu wataala, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Amma duk wanda ya girman kai, ya fifita rayuwar duniya, to jahim ce makomar sa, wuta kenan. Sai ce wa amma man khafa maqama rabbi ko wa naha an-nafsa anil hawa, sai ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma wanda ya ji tsoron wato ainihin tsayuwa a gabar ubangijinsa, yayi abin da ya kamata, ya hana kansa daga son zuciya, domin son zuciya ne ke hana mutum ya abin da ya kamata, to sai Allah ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, wannan aljanna ce makomansa. Kaman yana ishara zuwa ga wannan, shi yasa yake cewa falaysa laysa thamma siwa nadratin na'im aw azabil jahim. Yace da a ce an yi wa mutum muwafaqa, wala kana alaihi bi khuwaisatihi, da sai ya kasance a gare shi da abin da yake banta da shi, wastinqadhi muhjatihi, da kuma tsamar da zuciyarsa, mana ya tsamar da zuciyarsa daga halaka zuwa daga abin da yake daidai, wa amalin salihin, da sai ya kasance, ai wala kana, da sai ya kasance a cikin aiki mai kyau, yastazidu, wanda zai ringa ƙara shi kullum, wa ilmin nafi'in, da kuma ilimi mai amfani, yufiduhu, da zai masa amfani, aw yastafidu, afwan, yufiduhu, da zai fa'idantar da shi, aw yastafidu, kuma ya fa'idanta shi akan kansa. Ma'ana wanda aka masa muwafaka a nan ana lissafa mana cewa in dai Allah ya maka muwafaka kuma Allah yana nufin alkhairi da ke, abin da alqadi ya ke faɗa a nan shine, to zai sanya damuwanka ci shine ya za a yi ka tsira a gaban shi kawai. In dai Allah ya maka muwafaka ka za ka daga neman ilimi sai maganan a aikinka, ya za ka kiyaye dokokin Allah, ya za a yi ka ci halal, ya za a yi ka isar da saƙonnin da amanan da aka ɗora maka. Duk wanda Allah ya nufi da alkhairi zaka same shi yana da wannan, yana da wani mai masa wa'azi a cikin zuciyarsa, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ya dace da yarda Allah, kaza bai dace ba, sai mutum ya bari. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake nufin alkhairi da shi sai ya fahimtar da shi a cikin ilimin addini. Sai malam ya ce wa ilmin nafi'in, sai Allah ya shagalar da mutum da ilimi mai amfani, yufiduhu, domin akwai ilimi mara amfani. Duk tarin ilimin malami sai ya zama baya aiki da shi, ba shi da amfani. Ma'ana gwanda mutumin da ba shi da ilimin yana ƙoƙarin ya tambaya ya aiki da shi, ya fi malamin da yake da ilimi baya aiki da shi. Shi yasa ce wa ilmin nafi'in, da kuma ilimi mai amfani. Shi yasa a asar aka ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ko Allah ka ina roƙonka ilimi mai amfani. Sai ya ce jabar Allah ta'ala, sai malam alqadi ya sai addu'a yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya gyara mana sada a qulubina, tsatsar zuciyarmu ko kuma tsatsar zukatanmu. Qulub jam'i ne na qalbin. Allah subhanahu ta'ala ya gyara mana tsatsar zukatanmu, domin ƙarfe idan ya tsatsa zaka samu idan ba goge tsatsar ba, ba za a iya yin abin da ake so da ƙarfin nan ba.
Sai an samu wata ala ko wani chemical wanda za a wanke tsatsan da shi tukunna a iya yin abin da ake so a yi da wannan karfen. Ko kwaɗo na in ya tsatsa, sai an samu mai ya yi laushi tukunna a samu kulle a iya buɗe shi. To haka ita ma zuciya, idan akwai tsatsa a cikinta, to abubuwa da yawa in suka zo ba sa shiga, sai dai su wuce kawai. Amma idan babu tsatsa, sai ka samu babu tsatsa ta hasada, babu tsatsa ta son girman kai, babu tsatsa ta son barna da sauransu, sai ka samu ayyukan alkhairi suna ta shiga cikin zuciya. Isa mai risala yake cewa wa arjal quluba lil khairi ma lam yasbiqu sharri ilai. Ita zuciya tana zama mafi fatan alkhairi ya shiga ranta ma daman dai sharri bai fara samun wajen zama a cikin zuciya ba. To shine abin da yake cewa a nan, yake cewa Allah subhanahu wataala ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana tsatsar zukatanmu, wa ghafara azima dhunubina, ya gafarta mana manya-manyan zunubanmu. Ma'ana yana kaskantar da kai, yana ganin yana da zunubai manya-manya, ma'ana bai rudu da kansa cewa shi babban malami ba ne ba, yana jin yana da manya-manyan zunubai, yana ƙoƙarin Allah ya gafarta mishi. Yace wa ja'ala jami'a istidadina, muna roƙon Allah ya sanya dukkan tanadinmu lima'adina, saboda makomanmu ne, wa tawaffuri dawa'ina, cikar tsinkayenmu kuma ya zama fi ma yunjina ne, cikin abin da zai tseratar da mu, wa yuqarribuna ilayhi zulfa, ya kusantar da mu zuwa ga Allah zulfa, kusantarwa. Amin. Wa yuhdhina, sannan kuma muna roƙon shi ya rabautar da mu, ya ba mu rabo bi mannihi, da wato ainihin baiwarsa, wa rahmatihi, da rahmarsa. Domin Allah subhanahu wa wannan addu'a ce mana kamar yana so ya nuna mana cewa ya zo ƙarshen wannan muqaddima, ya zo ƙarshen wannan introduction ɗin da ya fara yi na wannan littafi. To kaga a nan yayi addu'a, addu'ar da take shamila duka da mai sauraro da wanda ya sa yi tambaya a rubuta littafin da shi ɗin, kowa ya shiga cikin addu'a ɗin. Mun gane waɗanda suke karanta a shifa a sauraye a zaure haka suna da aƙida cewa wai a nan gurin in mutum ya addu'a ana amsawa. To amma dai tunda ba hadisi ba ne zai faɗa ko aya, mu sai dai mu karanta mu mutum mai aiki da shi ko su haka cewa suke yi, ai in ka zo nan gurin ana so ka maimaita wannan addu'ar, sai ka sai su maimaita su uku, sai su ce, sai ka suna cewa jabar Allahu sada qulubina wa ghafara azima dhunubina wa ja'ala jami'a istidadina lima'adina wa tawaffuri dawa'ina fi ma yunjina wa yuqarribuna ilayhi zulfa wa yuhzina bi manni wa rahmatihi. Sai su maimaita su uku, wataƙila masu tsaya sai addu'a. Don na ji wanda daga cikin malamansu yana cewa ai nan gurin ana amsa addu'a. To idan ka ce ana amsa addu'a a nan gurin, kana buƙatar ka zo da dalili. Akwai hadisi da ya faɗi haka ko kuma akwai a idan babu to ba haka ba ne. Mun gane, saboda addinin musulunci an gina shi akan dalili ne. Mun gane, duk abin da ya zama akwai dalili to shine ya tabbata ya zama ilimi. Amma dukkan abu in ya zama ba shi da dalili, to wannan ya zama tashi faɗi kenan. Mun gane ko? Saboda haka abin da suke kudurta kenan a wannan lokaci. Amma tunda ba mu ga dalili ba, mu sai mu wuce. Amma wannan addu'a da ake, addu'a ce mai kyau, muna fata Allah subhanahu wataala ya shigar da mu cikin wannan addu'a din. Domin duk wanda Allah ya mishi abin da aka faɗa cikin wannan addu'a, to kamar ya gama dacewa kenan. Allah ya mana muwafaqa. Sai malam ya ce walamma nawaitu taqribahu, yayin da na yi nufin kusanto da wannan littafi. Kaga yanzu za a fara aiki kenan ko? Ya riga da ya gamsu cewa zai yi, kuma ya faɗi dalilan da suka sa ya gamsu din. Sannan ya faɗi wato ainihin yanda ya fara yin aikin da yanda ya tanadi yanda zai fara aikin. To sai ce walamma nawaitu taqribu, yayin da na yi niyan kusantar da littafin nan ya zama ya zo kusa kusa ga mai karanta shi. Ma'ana bai yi nufin ya yi shi littafin da ba za a iya karantawa ba, ya yi nufin ya yi shi littafi na da ko ƙananan ɗalibai ire-iren mu za mu iya karanta shi. Shine kusantar da shi kenan. Domin idan malami mai ilimi ya so zai rubuta littafi, sai ya nesanta shi sai ga manya-manyan malamai, sai daktoci, sai masu zurfin ilimi za su iya karantawa. Idan ya so kuma sai ya kusantar da shi, ya yi shi yanda masu ƙaramin larabci, masu ƙaramin ilimi za su iya fahimtarsa. Shi sa ce walamma nawaitu taqribahu, yayin da ya nufin kusantar da shi zuwa ga masu karatu, wa darrajtu tabwibahu, kuma wato ainihin na afka cikin sanya babukansa, ko kuma a'a na yi sannu sannu wajen sanya babukansa. Domin darrajtu shine kaman kai abu wato ainihin shay'an ba shay'an, kaɗan kaɗan, gradually ake faɗa ko. Wa mahattu ta'silahu, kuma na shimfiɗa asalin littafin, wa khallastu tafsilahu, wato ainihin na tsantsanta yin sa filla filla, wa intahaitu hasrahu, kuma na yi nufin taƙaita shi, taƙaita fa, wa tahsilahu, da kuma tabbatar da shi, tarjamtuhu, wannan shine amsa, wato ainihin shine khabar na mubtada din. Sai na sanya masa suna bishifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, sai na sanya mishi suna da ashifa, waraka, Ta hanyar sanar da haƙoƙin Annabi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna cewa asalin ashifa lafazin yana da hamza ko manzo Allah sallallahu alaihi yana yin addu'a ga mara lafiya, Allahumma rabban nas ko azhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru suqma. Kaga shifa din yana zuwa da hamza ko qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, akwai hamza a cikin alqur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shifa, shifa, shifa duk da hamza. To amma nan sai ya shafi hamza. Wasu malamai suka ce wai idan ya bar hamza din yana nufin kamar yadda ita ma kalmar ko kuma sunan ya cika da hamzan shi, kamar zai iya kawo duk wani haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi a cikin littafi. To sai wai ya ji tsoron haka sai ya tsayar da abun a bisa alif ko alif mamduda, ya ki kawo hamza din, sai ya ce ashifa. Wasu malamai haka suke faɗa, wai tawadu ne na alqadi Iyad shi sa ya kisa hamza din, wallahu a'lam. Saboda haka sai ya ce sai na sanya wa littafin suna da ashifa, ma'anan sawaraka, dangane da karantar da mutane haƙoƙin al-Mustafa, zababben manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana al-Mustafa zababbe, domin Allah ku ya zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma'anan al-Mustafa da sauransu. Haka nan Mukhtar shi ma zababbe kenan. Saboda haka sai ki fara sai na ambaci littafin da wannan. Saboda haka sunan littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masu cewa ashafa ko na abu makamancin haka suna dai faɗa ne, amma sunan Ashifa ne. Muna da lokaci ko? Sai ce wa hasartul kalama fihi fi arba'ati aqsam. Na taƙaita zance a cikin littafin nan nawa ga baki ɗayansa a cikin rabe-raben maganganu guda huɗu. Mana ya kasa littafin kashi huɗu. Mun gane? Ya ce alƙismul awwal, kaso na farko a cikin littafin yana magana ne fi ta'azimil aliyyil ala, yana magana ne a cikin irin girmamawa da Allah Maɗaukaki mafi ɗaukaka, girmamawa da ya yi liƙadri hadha nabi, ga daraja da matsayin wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa fi'lan, a zance da kuma aiki. Ma'ana a cikin kisimi na farko na littafin, kaso na farko na littafin, abin da za a yi bayani kenan. Wa tawajjaha kalamu fihi fi arba'ati abwab, ya ce ya fuskantar da magana a cikin wannan babi, a cikin wannan wato ainihin kisimi, a cikin babuka guda huɗu. Ma'ana in ya ambaci kisimi sai ya faɗi babuka da suke ciki, a ƙarƙashin kowane babi kuma sai ya kawo fasali da yake ciki. Saboda ka kisimi na farko, kaso na farko na littafin nan yana magana akan girmama wanda Allah subhanahu ta'ala ya yi wa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikace da kuma a magana. Sai ke cewa a ciki akwai, ya yi magana a ciki a cikin babuka guda huɗu. Sai ce albabul awwal, babi na farko a cikin babuka guda huɗu na cikin wannan kismin, yana magana ne fi sana'ihi ta'ala alaihi, a cikin yabon da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yabo da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yabo ko kamar irin yadda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kaga yabo ne wannan da sauransu dai. Wa izhari azima qadrihi, da kuma bayani bayyana fitowa da abu fili fili na girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ladai ma na ai ladallahi, a wajen Allah kenan. Wa fihi asharatu fusulin, to a cikin wannan babin ƙarƙashin sa akwai fasali ɗaya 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 har fasali 10. Daga nan littafin zai yawa kenan, domin idan ka jance kismi na farko gaba ɗaya an ce maka wato ainihin babuka guda huɗu ne, sai ke tsammanin za a yi sauri a gama a shafi uku, huɗu, biyar. To ƙarƙashin babi ɗaya ce akwai fasali 10 a cikin wannan babi na farkon da yake magana akan sana'ihi ta'ala alaihi wa izhari azima qadrihi ladayhi. Yace fihi asharatu fusulin, akwai fasale fasali ɗaya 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 har fasali guda 10. Mun gane wannan? Sai ya ce albabu thani, babi na biyu a cikin littafin kuma a cikin wannan kismi na farko din, fi takmilihi ta'ala lahul mahasina khalqan wa khuluq, yana magana ne a cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama almahasina, duk kyawawan abubuwa, khalqan ta hanyar halittarsa, wa khuluqan da kuma ɗabi'unsa. Duk wani siffa na kyau a halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shi. Kamar yadda muke ganin malaman shama'il suna faɗan wato ainihin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayin halittarsa da kyansa da yanayin tsayuwarsa da yanayin fatar jikinsa da gashinsa da sauransu. Wa khuluqan da kuma ɗabi'unsa, duk wata ɗabi'a kyakkyawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaba ne a wajen mutane akan wannan ɗabi'a din. Wa qaranihi jami'al fada'il ad-diniyya, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya sanya masa dukkanin falaloli na addini wa dunyawiyya da na duniya, fihi a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasakan, a tsare, a tsare tafi da su a tsare, kamar yadda zaka jera tarbi daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsara mishi wannan. Yace wa fihi, a cikin wannan babin ɗazu mun ji an ce a cikin sa akwai fasali 10 ko? To wannan ce wa fihi 27 faslan, a cikin sa akwai fasali 27. 27 faslan, fasali 27. In muka fara shiga karatun za ku ga cewa faslin fi kaza, faslin fi kaza. Mun gane? Sai ce albabu thalith, babi kuma na uku a cikin kaso na farko na littafin har yanzu dai muna cikin sa, fi ma warada, ya zo yana bayani ne cikin abin da ya zo min sahihil akhbar, na ingantattun hadisai, wa mashhuriha, da shahararrun asar bi azimi qadrihi, wanda suka suna bayani akan girman matsayinsa sallallahu alaihi wasallam inda rabbihi, a wajen ubangijinsa, wa manzilati, da kuma matsayinsa, wa ma khassahu Allah, da kuma Allah abin da Allah subhanahu wataala ya keɓance shi bihi da shi fi daraini, a gidaje guda biyu na duniya da lahira, min karamati, na karamarsa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daga karamar Allah subhanahu wataala. Wa fihi, a cikin wannan babin shi ma na uku akwai 12 faslan, akwai fasali 12. Muna ji ko? To a nan da littafin zai yawa saboda fasalin. Sai ce albabun rabi'u, babi na huɗu a cikin wannan kisi kaso na farko, fi ma azharahu Allah ta'ala ala yadayhi, zai zo ya bayani ne cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya bayyanar a bisa hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallam masu albarka, min al-ayati, na daga ayoyi da suke nuna cewa lalle shi annabi ne, lalle shi manzo ne daga Allah, wal mu'jizat, da kuma mu'jizozi, wa sharrafahu bihi, kuma Allah ya ɗaukaka shi da wannan abun, min al khasa'isi, ma'ana da abin da Allah ya ɗauka shi da shi na keɓance keɓance, wal karamat, da karamomi. Wa fihi 30 faslan, a cikin sa akwai fasali nawa? 30. A cikin wannan babin akwai fasali 30, babin da zai yi bayanin irin ayoyi da irin mu'jizozin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi da su, da irin keɓance keɓance da Allah ba shi. An ce khasa'is, khususiyya kenan ko? Kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce zai iya auren mace ba tare da ma iyayen da sun sani ba, ko in dai ta yarda shikenan. Kaga wannan ba shi da wanda yake da wannan daman sai shi, ko kuma ya auri mace sama da huɗu ko wani abu makamancin haka, abin da ake cewa khususiyya kenan. To a cikin sa akwai 30 faslan, fasali 30, inji Malam Qadi Iyad. Sai yake cewa alqismu thani, a kaso na biyu. Kaga wannan kaso na farko kenan, mun samu babuka guda huɗu. Mun ji babi na farko, babi na farko mun ji a cikinsa akwai wato ainihin fasali guda 10. Babi na biyu mun ji a cikinsa akwai fasali wato ainihin 27. Babi na uku mun ji a cikinsa akwai fasali 12. Babi na huɗu na wannan kismin shi kuma mun ji a cikinsa akwai fasali 30 daidai. Saboda haka sai ce sai alqismu sani. Ban sani ba ko muna da lokaci. Muna da lokaci ko? Minti 10 ko? Za mu iya ƙara 5 minutes. Sai ke cewa alƙismu sani, amma kuma mun fara ba za mu iya ƙarasa ba tun da gaba ce. Ina ganin gundun mu tsaya a wajen ko? Ban sani ba ko aka kiran sallah ko akwai yan tambayoyi da za a yi, ko ba haka ba. Bari mu tsaya nan tun da mun samu gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike ko ajizanci Allah ka yafe mana. Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ka ba mu ladan bayan Allah da suka zauna suna muraja'an hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, nutsuwa da ake samu na karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kissosinsa, Allah ka ba mu wannan nutsuwa din. Allah ka amsa dukkanin ayyukanmu. Allah muna roƙonka kai mana muwafaqa a cikin waɗannan kwanaki gwalagwale masu albarka, kai mana muwafaqa da abin da zai yarda da kai. Allah muna roƙonka ka sanya albarka a wannan guri, bayan Allah masu kula da wannan guri da duk gurare da ake gabatar da karatuttuka da ibadu, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka sa albarka a cikin dukkanin al'amuransu. Limamai da suke jagorantar wurare irin wannan, Allah ka saka musu alkhairi. Allah ka amsa mana dukkanin addu'o'in mu na alkhairi. Allah ka yafi mana zunuban mu, kada ka kawo mu da su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.